الدراسات التعليم العربية, darussan koyon harshen Larabci tare da Abdullahi Ashwar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. هذا برنامج لتعليم اللغة العربية. Barkanmu da wannan lokaci, wannan shine shirin da muke koyan harshen Larabci. A yau taken wannan darasi namu shine kaifa. Kaifa, wanda wannan tana ɗaya daga cikin kalmomi da muke kawowa wanda ake amfani da su a cikin harshen Larabci domin yin tambaya ta wani abu. Yau darasin mun raba shi gida biyu, akwai fil as'ilati a cikin tambayoyi, akwai kuma fil jumali a cikin jumloli. Yaya ake amfani da wannan kalma? Duka takan zo, akan sa ta a tambaya, akan sa ta a cikin jumla. Fil as'ilati, a cikin tambayoyi. Kaifa 'allamta al-qira'ati? Kaifa 'allamta al-qira'ati? Yaya ka koyi karatu? Ita kalmar kaifa ma'anarta shine yaya ko ta yaya. Yaya ka koyi karatu? Kaifa tadfiru sha'raki? Kaifa tadfiru sha'raki? Yaya take kitsa gashinki? Ta yaya take kitsa gashinki? Ma'ana take wa gashinki kitso. Kaifa nurabbi auladana? Kaifa nurabbi auladana? Ta yaya za mu reni yaranmu? Wanda sunan wani littafi ne ma. Ta yaya za mu reni yaranmu? Sai fil jumali, a cikin jumloli. Unzuri kaifa aqfizu. Ki kalla shine unzuri. Unzuri kaifa aqfizu, ki kalla, madadin unzur lamirin namiji, ka kalla, ana umartarsa. In za a umarci mace za a ce unzuri. Unzuri kaifa aqfizu. Ki kalla yadda nake yin tsalle. Kalli yadda nake yin tsalle. Arini kaifa ya'malun. Arini kaifa ya'maluna. Nuna min yadda suke yin aiki. Nuna min yadda suke aikatawa. Allimni ya najjaru kaifa tasna'u al-athatha. Allimni ya najjaru kaifa tasna'u al-athatha. Sanar da ni ya kai kafinta, yaya kake hada kayan ɗaki, shine al-athatha, furniture. Sanar da ni ya kai kafinta, yaya kake hada kayan ɗaki. Wannan shine da ake amfani da kaifa a cikin tambayoyi da kuma kaifa a cikin jumloli, wanda tana faɗar yadda ne ko yaya. To anan kuma muka kawo ƙarshen wannan darasi akan kalma ta kaifa. Sai a ci gaba da bibiyar mu domin samun wasu darussa. Fatan za a ci gaba da maimaita kallon bidiyo saboda ƙara fahimtar abin da muke gabatarwa. Mun gode da goyon bayan ku. Allah ya sada mu da alkhairi.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.